رياض الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da muke kawo muku jerin gwanon shirye-shiryenmu na fatawa wanda muke kawo muku a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, da misalin ƙarfe 10 agogon Najeriya da Nijar, wanda muna ƙara ba da haƙuri akan jinkirin da aka samu saboda yanayin uzurori. Yawa masu kallo da sauraro, a yau ma kamar kullum muna tare da babban malaminmu a Sheikh Abdulwahab Abdullah, wanda zai amsa muku tambayoyinku a cikin wannan shiri mai albarka a cikin kuma wannan wata mai albarka. Kafin mu fara karanto da tambayoyinku, kamar da aka saba, malam yakan ɗan ɗauki minti 2 saboda ya ja hankulanmu akan abubuwan da suke faruwa na yau da kullum. Zai yi muna nasiha, zai ja hankulanmu, zai yi ɗora mu akan hanya saboda mu aikata daidai. Da haka za mu marhabin da malam. Kafin nan sai malam ya yi jawabinsa, sai mu kuma mu dawo mu fara karanto da tambayoyinku. Malam, muna marhabin da kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Barka da shan ruwa, malam.
Alhamdulillah.
Yau rana ta uku kenan, daren huɗu kenan na Ramadan.
Haka ne.
Tabi'an uwa masu kallo da sauraro, muna ƙara jaddada marhabin da ku, da fatan za ku ci gaba da kasancewa gaban akwatin talabijin ɗinku. Muna da ɗimbin tambayoyi masu yawa da kuka turo muna, wanda suna da alaka kai tsaye da addini, waɗansu kuma suna da alaka da zamantakewa. Amma duk da haka, bi idnillahi ta'ala za mu karanto muku su a cikin wannan shiri. Malam, kafin mu fara karanto da tambayoyin namu, za mu ba ku minti 2 saboda ku yi jawabin ku. Bismillah malam.
Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, man yahdihillahu fahuwa muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asara da tabewa da rashin rabo ya tabbata wanda azumi ya shiga har ya kare ba a yafe masa ba. Wanda wannan watan ya shiga har an kare ba a yafe masa ba, yana na yadda yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ya tabbata kan wannan. Saboda haka yan wa mu san cewa duniyan na fa la'ibu na walaha, ba wani abu na ciki fiye da wannan ba. Rayuwa ce na wasa da wargi, wanda mutum na ciki ranakun suna tafiya, rayuwa yana tafiya, zai zo ya saya na kabarinsa kuma birne shi. Abin zai fi mana alheri mu gan cewa mu yi da gaskiya cikin wannan wata mai albarka, domin muna da abin da ake kira kasala da kin wuya da rashin kula da abin da yake da alheri. In ka ga mun jajirce a nan arewa, to akwai fitina. Duk abin da ake fada na yaƙin Biafra da yaƙin da aka yi, shi sa nan kafin a yi wannan yaƙin da nan arewa an yi ƙoƙari, amma za a gani da mutane suke mutunta mu na kiristan arewa suna jin nan an gama yaƙin suka fara raina mu. Ya gama yaki fara, akwai wanda suka jajirce na sojojin namu na musulmi, da kuma akwai wanda suka gudu. Suka gudu. Wanda aka zo aka harbe Sardauna da matansa, mutane suka birne shi, al'umma guduwa suka ƙyale shi. Ta maka zo da aka fito da Boko Haram ana. Boko Haram Shi ka ce wani jinnu ne, ba bani adam ba, da mazan da matansu sa jikita su shiga masallaci da ball bomb. Mutane na mutan arewa ne. Tun da abun ba alheri ba ne, sharri ne, to shi an kura ƙwace.
Mm.
Amma duk in an ɗauki alheri ba za a dire ba. Duba 'yan shi'a, tun da shi'a suka fara abunsu, shi ka ce ba arewa suke ba. Mutum zai tashi a nan ya tako da kafa ya tafi Kaduna,
Mm.
ina rawa hanya, je kwana firamare, ba cije su cije shi, haka ya fi so. Duba kitinafin da ake yanzu. Tun da Allah ya ce ka kana gan a jagice abu, a ji so, a daina jin tsoron kowa, a kashe kowa, sata mutu kamar kaji. Ina ne? Arewa ne. In duk abin da aka ce bashi da kyau ne, to za ka same mu a nan muke fito da goninmu. Amma abun da zai ci mai kyau ne, da wannan jagicewan da ake yi na gina al'umma ne da alheri, da ba wanda ya sai taba da.
Za su ce malam saboda na'am, ina jin ku.
Ina kai ka dai da abubuwan da Boko Haram suka yi na jagicewa da shi'a da kicinafi, aka ce mutanen kirki ne za su saya nan wurin, ba zai wasa da arewa.
Mm. Mm. Na'am.
Waye ne zai wasa da arewa? A saya daga gaske, daga gaske muke so mu ɗauka, ba sauran kurakuren ba
Mm. Na'am.
inda magabatan mu suka yi. Malam Bakar Gumi ba mu labari da ya zo ziyarar mu jami'a, yake gaya mai inda aka kashe Sardauna har ma iyalinsa suka kare shi. Ran za a birne shi, ka tambayi dan arewa mutanen suka birne shi, ko ya gudu.
Duk da cewa suna ɗaya daga cikin manyan mutane waɗanda jagorori waɗanda suka ƙaddamar da na'am.
Eh, manyan mutane. Sardauna al'umma ce, ba za a ce Sardauna al'umma ce, shi kada al'umma ce arewa.
Mm. To malam, amma me yasa irin waɗannan abubuwa mutane suke gudu, musamman dai abu ne na alheri za a ce mutum ne wanda ya shuka alheri sannan a ce ran da za a zo masalan ana gudunsa?
Shi nake gaya mala, shi nake gaya maka, ina gaya maka, ka kulla shar ka gani mabiyan da zaka samu.
Mm. Mm. Ana samun kuɗi kenan.
Ai ba kuɗi ba ne, ban san wannan fitiran da yake damu ba.
A to. Mm.
Kama kallon a'a, kallaci ko siyasa mu ne,
Mm.
ba jagicewa ciki, ba jagicewa ciki. In ka ga an jagice to ƙarshe sa Andre sha bari.
Mm.
Kalli Boko Haram, in suna buwan su shi ka ce ba mahaluki ba dan adam ba ne, kuma duk yan arewa ne.
To malam, mm.
Yadda suke sa ta yaran mata a sa masu gita ita shi a kashe wanda ka gani dama. Ga yara Fulani wanda ba su iya ma yin waya ba, 080 ba sai ba.
Mm. Amma malam wannan suna yin shi kawai ne dan eh na'am.
Yanzu suke ɗaukar bindiga, yanzu suke ɗaukar bindiga. Kai yan wasu ba sa ƙyale junansu, su kashe junansu ba.
Mm.
Ne manufansu sun faɗa, a sata dukiya, a yi zina, a yi kaza kaza.
Na'am.
Da waɗannan bayan Allah yadda suke jagicewa, wani al'umma ce wanda za su gina al'ummarsu da ilimi,
Mm. Mm.
ba wani ilimi da adalci, yadda suka tsaya sai daka su tsaya haka.
Taib a nan malam, shi Ramadan me za mu iya koya a cikinsa wanda ya kamata a ce mu karanta alaƙan a wannan bayani da kuke da Ramadan ɗin?
Ana kai ka, ana kai ka, kai magana magana, ana kai ka yadda karanta, ina kai ka, ina kai ka za a zo wannan.
Mm.
Ana gaya maka jagicewa ibada ciki da shi, ana nuna ma al'umman da ya kamata su san jagicewa a watan da ake ciki.
Mm. Na'am.
Ya ba zancen abin nan yadda al'ummanmu komai zama wasa. Ka san yanzu ana sallar na yara suna yi babuwal.
Mm. Mm.
Yanzu sallar da ake tarawih yara suna babuwal,
Yau mun gan suna buga.
suna iyo.
Mm.
To amma da sharri ne da zama al'umma za a ga suna gaba.
Mm.
Wannan shine mukaranan da ake soya maka. Da yanda muke da bol da bol da kagan bol suna gaba.
Da ba ɓata lokaci wajen yin bol ɗin ba, an je su ne gaba. Mm. Na'am.
Kuma ka ringa duba WhatsApp da abin nan wajen da ake wargi da iskanci, ka duba al'umma da suke kalla da wajen da ake magana kai ko ku ina kai ka dai kuma annan dan wasu kuko da ke kawo shi na Africa TV don a gyawon hankali.
Mm. An fi taruwa a wurin sosai. Wani abin da misali da suke malam. Eh. Mm. Mm.
Kalli jama'an da suke duba ta, ka kalli kartukan da ake na tafsiri, jama'an da ya suke ne Kalla.
A cikin abin nan group ɗinmu na manyan ma'aikatan sai aka turo da hoto, aka ce ku duba diraman nan, jiya ne aka sata tsakanin awa ɗaya, amma ga karatukan da aka sa can an kalli 100 da wani abu, amma ya kai dubu kaza da sauransu ana kalli.
Da Qur'ani. Dubu kaza. Yasa. Sako shine arewan ba zai zama arewa ba.
Mm. Na'am.
Addinin da muke tuciya ba zai ba, shi mun jajirce.
Na'am.
Kuma ba jajirce wai ba za a iya ba, ina kawo ma misali ne.
Mm.
In da abin da ake turne shi mu jajirce a kai.
Mm.
Shine mukaranan da muke so yi maka. Wannan shi yadda Musulman Abubakar Gumi ya bar duniya da manyan mutane.
Mm.
Don me ba ma jajircewa abin da yake da kyau, ko siyasar mu ko ilimin mu, yawan mu. Yanzu nan zabe, takardar zabe da kake gani a nan arewa ba yi shi ba, ko takardar haihuwa ba damu da shi ba.
طيب. Mm. Na'am.
Shi sa yawan da muke tuciya wata za a rasa shi.
Mm. Sai zamantowan ba zai amfani ba.
Takarda na dan kasa wasu ba su yi shi ba.
Mm.
Shi sa shi ne na buɗe masallaci.
Saboda suna ganin cewa malam ko sun yi ba wani ba ya musu amfani, shi yasa suke kin yi.
Dan Allah na malami za su iya yi ne, iskanci ne, ba ya bashi da amfani. Ni amfani mu yawan mu.
Eh. Mm.
Da ina lecture na tara yara da mata da yawa, sun kai mata 500.
Mm.
Shi na ce a daga ni wanda ba su yi takardun ba. Na ganin sun kai 400. Shi da kusa da na kuka na buɗe ofis a masallaci na. Na roki kamfanin sun zo suna masa rigista shekara ke na wurin.
Masha Allah.
A kawai kan lawo ina son gaya maka ne Ramadan
Tayyib. Mm.
yanda yara suke zuwa wajen bal, su zuwa wajen Warji da za su yi daga gaske da mu da 'yan siyasa mu da musulmin mu zan fito cikin bala'in da muke ciki.
Mm.
Allah yana son jajircewa.
To me wani abubuwa ne ya kamata a ce an jarice ɗaya, biyu, uku haka misalan?
Za ko ne ba za ba ai ba lokaci da ake gama ba, ai da ake bi ba da ake bi dai.
A taƙaice sai mu rufe da shi saboda yanayin lokacin, mu shiga cikin tambayan malam kai tsaye.
Lokaci na ruwanka da lokaci na ba yawa za a tambayoyi ka da ai ka karatu nan gaba.
Eh.
Yau ne Ramadan aka saya Ramadan ne. In ba ka saya ka jajirce ba aka maka ba abin da za ka iya yi.
Eh. Mm.
Ramadan yaushe aka fara, ai duk za a bi ibada yadda za a addu'a da yadda za a bi shi daidai ba lokaci da za a kwaso duka baki da aka rasa.
Kwarai. Mm. Eh, za a iya ba su ɗaya biyu haka sai a bari gobe sai a ƙara musu.
Eh to ba eh to za a ba su daidai eh har yana nan yanzu aka fara.
Mm. Na'am.
Saboda abubuwan da za a yi na ibada za a bi shi daki da abin da muke so mu yi jagicewa na yau.
Mm.
Yaya za mu jagice mu samu wani ribanta wannan abu?
Mm.
Ya za a yi mu yi ƙoƙari mu ribanci wannan lokacin da kwanaki 30 ne.
Na'am.
Kai da kanka kana farawa cewa daidai da farawa yau an samu uku.
Mm.
Ya tafiya ke eh shi nake gaya yan uwa, in ka lura yan Afirka yan arewa suna damuwa da abu don ka ga abun babu alheri.
Muna daren huɗu. Mm.
Amma alheri su dawama akan sala shi ne. Me yasa ba na damuwa da abu? Kaga abin da ya shafi na fina-finan da abubuwan da ake na yanzu.
Eh. Ta malam ina ko za mu yi kashi kashi biyu a cikin wannan.
Na kai kan ba miti ɗaya fina-finan da ake yanzu da abubuwan da ake da iskancin da ake yi.
Eh. Na'am.
Me yasa ba koya mana yayin da ake yin ji a gyara mota, a gyara kaza, a yi jirgin sama, a yi kaza? Me yasa ba jajirce wannan? Amma jajircen da ake yi ba shi ba ne. To muna so duk mutum da yake so ya samu karbuwa cikin wannan Ramadan ya jajirce wajen sallah, a gan shi wajen ibadan nan ina wurin, ya jajirce wajen tilawa, ya jajirce wajen addu'a, ya jajirce wajen sirat rahim,
Mm. Yawwa. Mm. Na'am. Masha Allah. Karatun Kur'ani. Mm. Yawaita addu'a. Mm. Sada zumunci, ziyarat da sauransu.
sada da zumunci, ya jajirce wajen sadaka, ya jajirce wajen yafiya, ya jajirce abin da ya shafi afuwa.
Mm. Na'am. Mm. Sun yi rikici ko kuma sun yi faɗa ko kuma eh,
Duk jajirce kai wasa a cikin wannan lokacin kamar kwashe-kwashe ake yi za ta fi lahira.
yana bin wa'ansu bashi haka ya yafe musu.
Ya jajirce ya yi duk abin da ake kira jijjiya ya yi shi kafin lokaci kare.
Mm. Na'am.
Shine munasaba abin da muke so ce da kai.
Mm. Na'am.
Ya Allah, Allah ya samu dace.
Amin, amin, amin. Insha Allah wannan za a iya ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya a cikin karatukan da za a yi saboda gabatarwa bi idnillahi ta'ala. Ta bayan masu kallo da sauraron, za mu fara karanto da tambayoyinku, sannan kuma muna ƙara tunatar da ku cewa duk wanda ya kira ya ƙoƙari ya nesa da akwatin talabijin ɗinsa ko kuma ya rage sautin saboda mu ji shi yadda ya kamata a studio, sai a saurare mu ta waya. Sannan masu rubutu su dinga rubuto cikakkun kalmomi, a daina shortcut na kalmomi saboda wannan tambaya ce ta addini, don haka ana buƙatan a fahimci abin da aka turo.
Da haka kafin mu samu waya daga masu kallo, wannan yake ce assalamu alaikum malam, tambaya ta shine me hukuncin bismillah yayin fara arwala a bayan gida da kuma addu'a ta kammala arwala idan mutum yana bayan gida?
Just wannan tambaya.
Na'am.
Shi haka ya tabbata wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi manzo Allah duk wankan da yake bayan gida ke shi fara da basmala. Ba illa bace.
Na'am.
Kuma in za a shiga ban da ake akwai addu'an da ake. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. In kuma an gama ce gufranaka.
Na'am.
Duk waɗannan na yi ne.
Kenan a cikin bayi za ka yi magana, za ka yi addu'a, za ka yi bismillah.
Ba laifi ba ne, ba laifi ba ne, ba laifi ne.
Na'am. To Allah ya saka alkhairi.
Na'am.
Sai tambaya ta biyu yake ce assalamu alaikum malam, me hukuncin ya ce assalamu alaikum, barka da warhaka ya ibada. Don Allah ina da tambaya ne, za ku sake a wannan tambaya akan abun nan ne. Sai yake ce assalamu alaikum, da fatan malam yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin. Tambaya ta ini shine wai malam, duk macen da take jinin al'ada ta taɓa ruwa mai yawa, wai wannan ruwan ya ɓaci shi kenan ba za a yi ibada da shi ba?
Ba haka ba ne. Ruwan ko taɓa ruwan ne bai kai kwafu da yamma, ruwa yana nan. Ya yi ba na gesa ba ne.
Na'am.
Macen da take cikin gidan al'ada ba na gesa ba ce. Jikinta ba na gesa ba ne.
Na'am.
Ba ce ba, sau ka taɓa ruwa, ruwa yana nan yadda yake. Za a ruwa, za a yi ibada da shi.
Tayyib, muna da wani akan layi. Assalamu alaikum. Malama Fatima, muna marhabin da ke. Bismillah Malama Fatima. To na ga layin Malama Fatima yanke kafin ta sake samun damar shigowa. Sai wannan mai tambaya yake cewa assalamu alaikum, ina kuma fatan alkhairi da fatan an sha ruwa lafiya. Malam, idan mutum ya yi mafalkin kare, me hakan yake nufi? Ko malam yana fassara mafarki?
Ita yi ba mafahimci tambaya.
Mutum ne mafarkin kare.
Ita yi nau'i a wace yin mafarki ya gani yana cizon sa ne, yana gudun sa ne.
Kawai dai ya ce ya gani.
To ka gan shi ya fassara mana wace nau'in kallo ya yi.
Na'am.
Ya ba mu labari. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Sai wani yake ce assalamu alaikum, ina kuma fatan alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi da ƙoƙarin da kuke yi na fahimtar da mu addinin mu. Tambaya ta ita ce, mamu idan ya shigo sallah sai wani abu ya same shi. Bari mu karɓi wani kallon malam sai mu karanta wannan tambaya. Assalamu alaikum. Malama Maryam daga Najeriya, muna marhabin da ke. Bismillah Malama Maryam. Muna jin ki Malama Maryam, bismillah.
Maryam ce daga Yobe.
Bismillah.
Malam, da fatan an sha ruwa lafiya.
Lafiya lau alhamdulillah, malam yana jin ki.
Allah ya karɓi ibadunmu.
Amin ya rabbal alamin. Me tambayar ki?
To malam, tambaya shi da wai wani abu ne yake wajabta wankan tsarki, abubuwan da suke wajabta wankan tsarki?
Wani abu ne yake wajabta wankan tsarki?
Eh, shi ne muke son malam ya mana bayani.
To za ki ji ƙarin bayani insha Allah.
To mun gode malam, Allah ya mai da malam gida lafiya.
Amin amin.
Amin amin malam, amin.
Allah ya saka alkhairi. To za ki ji amsa. Hala ina za mu dawo akan ta, amma bari mu karanta wannan tambaya. Wannan yake cewa mamu ne ya zo sallah sai wani abu ya same shi na uzuri haka sai ya sa ya zauna. Idan za a yi ruku'i, shin zai tashi ne ya yi ruku'i ko a zaunen zai yi ruku'i, ko kuma idan ya ji sauƙi zai iya sake tashi ya ci gaba da sallansa, ko kuma zai iya yin sallansa a zaune har ya ƙarasa?
Allah ya ce fatakula mastata'tu.
Na'am.
Yayin da ya zo lalle na jin jiri ko bashi lafiyan ya zauna.
Na'am.
To rukuyi ina zaune, yi sujjada ina zaune ba laifi. Amma ya samu ƙarfi zai iya tashi kuma ya yi bi jama'a da yadda yake.
Na'am. Allah ya saka alkhairi.
Na'am.
Sai wannan tambaya take cewa mutum ne yake da miliyan guda 2 nashi na kanshi yana kasuwanci, amma kuma ana ba shi wa'ansu kuɗi na mutane kamar miliyan 7 yana jujjuya su. Shin a cikin kuɗinsa ne zai fitar da zakka ko kuwa zai iya fitarwa a cikin wannan kuɗin na mutane da suke a hannunsa da yake kasuwanci da su? Amma kafin ku ba da amsa bari mu karɓi wani kan layi sai mu sake da. Assalamu alaikum. To ina ganin layin namu ya samu matsala. Na'am, bismillah.
Kudi naka bai kai nisabi ba za a yi.
Mai layin ya dawo. Salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillah malam, muna marhabin da kai.
Yawa, ina ma malam fatan alkhairi.
Yana jin ka.
Ina fata an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, lafiya la wallahi.
Amma
Me ya sunan malamin, daga ina?
Kuna magana da Malam Abdulbasir ne daga Jos.
To Malam Abdulbasit, muna marhabin da kai. Bismillah.
Ina tambaya ta ita ce, yanzu kamar mutum misali ya yi sallar asham a waje, ya yi shafa'i, ya yi albutir, zai iya dawowa? Idan ya dawo zai ci gaba da sallah, zai iya yin wuturi guda ɗaya, sannan sai ya ci gaba da sallolinsa, idan ya gama sai ya wuturi.
Yani ma'ana za ka yi sallan witiri tare da imam a wurin a sallar tahajjud.
Na'am.
Sannan idan ka dawo gida.
Eh, to kana so zaka ci gaba da sallah, zaka iya, eh, na'am.
Tamam.
Eh, idan ka dawo gida zaka iya yin wutirinka, za ka iya ciko guda ɗayan ka sai ka yi sallah, idan ka sallame bayan sai ka zo ka yi wutiri.
To tambayar ka ta fito Malam Abdulbasit, insha Allah za ka ji ansa.
Na gode.
Mun gode, Allah ya saka alkhairi, barakallahu fik.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin. To malam, sai maganan mai zakka ɗin nan, ya zai fitar da wannan? Yana da miliyan 2 nashi na kanshi, yana kasuwanci, amma kuma akwai wasu kuɗaɗe da ake bashi kamar miliyan 7 yana jujjuya su. To in ya tashi fitar da zakka, a cikin kuɗin shi yake fitarwa na miliyan 2, ko a hatta na mutanen da suke a hannun zai iya fitar da zakka a cikinsu?
Amma mutane ba nasa ba ne. Wani 500 bai kai zakka ba.
Na'am.
Wani 200 bai kai zakka ba. Ba hada kuɗi a fito da zakka, kuɗi ne ba naka ba. Inda dabbobi na aka hada su ake fito da zakka. Amma kuɗi kana da 100,000, na da 100,000, wanda yana da 100,000, muka hada, ba za a fito da zakka ba.
Na'am.
Shi kowa nasa ya kai shi a fito da zakka. Amma da dabbobi ne, ka kawo 10, na kawo 10, na kowa ya kai 40, za a fito da zakka, shi mu koma mu gyara.
Na'am. Ta Allah ya saka alkhairi. Bari mu dawo kan wanda suka yi tambayan nan. Malama Maryam take cewa wanne abubuwa ne suke wajabta wankan tsarki?
Farko dai ginin al'ada.
Na'am.
Ginin al'ada ya sa shi a yi wanka. Haka na ginin biki, haka ne mutuwan gawa, haka ne mutum ya sa da iyalinsa, kwaye mafarki, waɗannan suke da alaka da wanka.
Na'am. Ta Allah ya saka alkhairi mana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Adam, muna marhabin da kai Malam Adam.
Ba Adam ba ne, Jamil ne, Malam Jamil.
To Malam Jamil. Daga ina Malam Jamil?
Daga Kano.
To muna marhabin da kai. Bismillah Malam Jamil.
Da farko da Allah muna malam addu'a alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mu alkhairi.
Amin amin, yana jin ka.
Allah subhanahu wa ta'ala ya tsawaita mana rayuwarsa.
Amin ya rabbal alamin. Amin amin.
Kuma gaskiya irin wannan gudunmuwa da malam yake bayarwa tsawon shekaru, ni yanzu na bai shekara. Malam malami na ne ina
Amin amin. Muna godiya Malam Jamil. Me ya tambayar ka?
Muna kwarin gwiwa kullum muka ga malam muna jin daɗi. Kamar sai mu riƙa ganin cewa wato rayuwa Allah Ubangiji muna albarka irin rayuwar da ya
Allah ya mamu duka baki ɗaya da kai bawa Allah.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya maka goman ka, Allah ya maka goman ka bawa Allah.
Amin amin amin.
Allah ya baka goman addu'an da kake mana, Allah ya baka irinsa, Allah ya baka irin addu'an da kake mana, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya hada mu a cikin rahamansa, Allah ya ji kai yayin mu.
Amin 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 amin.
Amin ya Allah.
Amin amin.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya malam gida lafiya.
Baka tambaya Malam Jamil? Ina Malam Jamil addu'a ya zo yi, muna godiya, Allah ya saka alkhairi. Sai Malam Abdul Basit daga Jos yake cewa mutum ne ya sallan tarawih, sai ya yi shafa'i da wutiri a sallan jam'i ta tarawih, ya dawo gida yana son ya ci gaba da yin sallar dare. Ya zai yi da wancan wutiri dai?
Ai ba ce an hana shi yin sallah. Don ya bi farko dai a fahimci wannan kadiya. Mutum da ya bi liman sallah shin, to ya ƙoƙari su dare tare
da wutirin gaba ɗaya
da komai. Ya bi liman kare ya bari an kai wutirin ya tashi. Ya haka ya rasa lada da yawa.
Ibi liman har ai salamu alaikum.
Na'am.
Ya yi wannan bai hana shi da dare ya tashi bi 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 ba shi ya maimaita wutirin ba. Na fata gane. Ne sababi farko?
Na'am.
Sababin farko, manzala sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya bi liman har an gama sallah tarawih da shi, kamar sai daren baki ɗaya ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm.
Kage ba dalilin zaka yanke kana jira. Kuma manzala da kansa wata na sallallahu alaihi wasallam ika yi raka huɗu ya salamu alaikum, ya doki ɗaya ya wutar shi kwanta. Ya tashi da dare shi bi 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 ya sake zuwa ya maimaita wutirin ba.
Mm.
Saboda haka don ka riga kai wutar farkon dare, in ka tashi ba shi ka maimaita ba.
Na'am.
Amma mutum da yake da kwaɗayi ina son wutiri zama sallan daren sa, shi ya bi liman. To yadda liman ya salamu alaikum na wutiri, ya tashi ya ɗauko raka ɗaya ya karasa ya cika na liman.
A nan take kenan liman yana sallame.
Eh, liman yana salamu alaikum, shi kai salamu alaikum, ɗauko ɗaya ya hada da na liman, ya zama masa shafi'i kenan.
Mm. Mm. Na'am.
Shi ya tashi da dare shi ya sallan da ya gani ma ya maimaita wuri, amma ba wanda ya ce kallafa haka.
Mm.
Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yin wutiri farkon dare da ya tashi kuma bai maimaita ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
An fi so ne wutiri zama ƙarshen dare.
Mm. Mm.
Amma shugaban tarike duk ya yi shi sallallahu alaihi wasallam, ya yi wutiri farkon dare, ya wutiri a tsakiyar dare, ya yi ci a ƙarshen dare.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ba wani mushkila ciki.
Na'am. To da fatan Malam Abdulbasit ya ji da kuma waɗanda suke da irin wannan damuwa, wannan matsala sun ji ƙarin bayani cewa mutum zai iya yin ya bi liman ya gama har shafa'i da wutiri, in ya ga dama da dare ya tashi ya sallolinsa ba tare da ya maimaita wutirin ba, wanda ya farko ya isan masa.
Eh, shi raka biyu biyu ba shi ya maimaita wutiri ba.
Mai wannan tambaya ke ce, assalamu alaikum malam, me matsayin tumbuɗin yara da suke yi, shin shi najasa ne ga wannan?
Ba najasa ba ne, ba najasa ba ne.
Na'am.
Da yaro ya tumbuɗe a cigaba da sallah ba laifi.
Mm.
Shi dai ana samun dama a goge a goge, amma ba shi da alaka da najasa.
Mm.
Shi a cigaba da sallah, zahiri ne wannan.
Na'am. Allah ya saka alkhairi. Sai wannan yake tambaya akan abubuwan da suka shafi azumi ne, yake cewa malam, me matsayin irin abubuwan lemun da mutum yake haɗawa, masalan zai ji zaƙinsa a maƙoshi da wasu abubuwa haka, irin lemu haka, zaka zo zaka haɗa lemu haka, ka ɗan zuba wannan garin lemu, zaka ji zaƙinsa a maƙoshi da wasu abubuwa dai wanda zaka ji su a maƙoshi lokacin da kake aikace aikacenka.
Menene? Menene? Ba ci ba sha ba ne, azumi na nan.
Wannan suna karya azumi yake cewa?
Baya kare azumi.
Mm. Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Sai wannan baiwa Allah da ta turo saƙo mai tsawo sosai, za mu taƙaita shi. Ita tana da matsalan rashin haihuwa ne. To sai zamanto tana samun tsangwama a wajen 'yan uwan mijin nata da 'yan uwan shi da abokan shi. Ana ganin kamar ita ta zo gida tana ci tana sha, amma kuma ba abin da take kawo a gidan na ƙarin iyalai da sauransu. To shine take duk da tana cewa har ta yi ƙoƙari ta ce ma mijin nata ya sauwaƙe mata ya sake ta saboda dai ta huta da irin wannan tsangwama da take fama da shi a wajen 'yan uwan mijin nata. Shine take cewa wani irin nasiha za a yi masa sannan kuma da jan hankali ga su wannan 'yan uwan mijin.
In abin da ta faɗa haka ne, ta yi hankuri, Allah zai saka mata.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Farko dai samun kanta da ta yi wannan bai ta kaddara man kanta ba.
Mm.
Allah ne ya tsara mata haka.
Mm.
Haihuwa ba annunta yake ba, kaddara ne mata haka.
Na'am.
Su wanda suke son gamansa za su yi bayana lahira.
Mm.
Don ana so a kallafa abin da ita ba za ta iya ba, ba shaninta ba ne. Ma'ana ta haihu a bisa dole, amma Allah dole ne. Su san cewa ba abin da Allah baya kaddarawa.
Mm.
Su ji tsoron Allah. Wannan shugaban da suke masa, wallahi suna ta'anin kaddara Allah ne.
Mm.
Amma ita ta yankuri, Allah zai saka mata.
Mm.
Kar ta damu, kar ta ficinu da maganganun nasu. In su yarda zama zamantakewa aure da su, su zauna.
Mm.
Ba su so rabu da ita, Allah ne ba zai kunyata ba.
Na'am.
Haka Allah ya kaddara mata. Sau waɗannan da suke zaginta suna ci mutuncinta, Allah suke ce da shi kure. Bai ta ba, ya za ta yi da kanta, bani Adam ne.
Ba ta iya ba da kanta.
Ba ta iya komai.
Mm.
Shi abin da Allah ya yi. Rayuwa nan Allah yake, mutuwa Allah ya yi, arziki annu Allah yake, da Allah yake bayarwa. Duk za ringa wahadi baiwa Allah, ba ta da kudura, ba ta da komai. Me muka tausaya mata?
Me ku a lalashe ta, me ku a mata jin kai shi zagi. Kun cuce ta, ba ku kyauta mata ba.
To shi malam, a nan miji wani irin abu ne ya kamata ya wajen Tunda ta faɗa ta cewa tana ɗan samun sauƙi a wajen mijin ne.
Miji ai shi ne umul khaba'isin farko da yake wannan. Ya ji so.
To shi me ya kamata ya
To amma bai kamata ya hana yan wata bana. Arziki na Allah ne. Allah ya hana ka wani yaro ma ya fi maka alheri.
Na'am.
Waɗannan karnuka yaran da suke kisan kai yanzu da sace-sace na da shan ƙwaya, me amfanin haihuwansu? Ai zai alfahari na ranar tashin kimani yaro mai hankali. In ka ga Allah ya hana ka wani abu, sai baka san gaibi ba, baka san gaibi ba. Haka Allah ya so. Mijin bai kamata ya bari yan wata suna shan wannan matan na a tosaya mata,
Yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur.
a tosaya mata.
Allah ya saka alkhairi. Sai wannan tambaya ta mu ta ƙarshe wanda yake tambaya akan cewa shin za a iya ba mashayi zakka? Yana nuna cewa wannan
To sannu sannu, amma shi
ya wuce wannan duk da cewa shi maraye ne baya da shi mashayin kuma shekarunsa 25 baya da 'yan uwa wanda suke kula da shi.
wai maraya. To sannu.
Wannan abun da shi ya dogara yana sai yana shaye-shaye sannan kuma yana sai da kayan mayen. Sannan ba wanda yake ɗaukar ɗawainiyarsa a cikin 'yan uwansa wai saboda kar ya faɗa sata da sauransu shin za a iya ɗaukar zakka a bashi?
To shi sa za ta sha taimake shi. A'a, a'a, tunda ya zama mugirm na, ya zama tajiri na shaye-shaye. Shi sai da giya da wanda yake rubuta da wanda yake sai su duk an tsine masa. Kai za kara masa gyari? Ba maraya ba, ya riga ya balaga, mai amfaninsa?
25 ba.
Ya zama balaga, ba kiransa maraya. Zalimi ne shi, kuma Allah zai kama shi, ya fito cikin maraya. Eh, me bambanci da sata? Wannan ka baya ne sata ka bayar, wannan ma ka baya ne. Har ya zama gyari, ya zama jarumi ne. Fataucin abin da ya shafi ƙwaya, kuma a kara masa kuɗi. An kara masa kuɗi, zaka yi bayana a lahira. Abin da zaka yi masa, ka yi ƙoƙari daina wannan fitinan, sannan ka taimake shi a rayuwarsa.
To in ya tabbatar da cewa in ya bashi zakkan zai iya daina wannan aikin da yake zai iya bashi?
Amma zance maraya bai taso ba. A'a, zakka zai sai bari ne? Gyawo shi shirya da shi tuko, shi ba shi zakka. Amma wannan da bai cancanta zakka ba, don zai fatauci ne da wannan lalace al'umma manzo Allah,
Na'am. Zai ƙara masa jari ne kenan.
rushe al'umma baki da kan zakka.
Na'am.
Akan zakka za a rushe al'umma, je ya siyo ƙwayar mai sai da shi don shi maraya na kuma ya balaga. A ji tsoron Allah mana. Ni alakan shi da maraya ya balaga.
Nasiha da jan hankali ya kamata a masa.
Kuma me yasa ne ba za a nemi masa aiki ba, shi dai wanda fatauci ke yi? To sai da kake ji masa, ka ito sai kansa tuku, kuma ka shirya da shi tuku. Wannan zakan ka ba shi, Allah zai kama ka ne, ba wai lada zaka, Allah kama kama zai yi a kai.
Na'am. Na'am. Allah ya saka alkhairi malam.
Na'am.
Akwai tambayoyi da yawa amma yanayin lokaci ya nuna mana cewa nan za mu tsaya. Amma akwai da yawa da suka turo da neman addu'o'i, masu jarraba da kuma masu neman haihuwa da masu neman aure da masu neman zaman lafiya da sauransu. Suna buƙatan a yi musu addu'a da kuma irin abubuwan da suke faruwa a ƙasashenmu na rashin tsaro da sauransu. Duk waɗannan suna son a yi musu addu'a kafin nan sai mu rufe shirin insha Allah.
Ya sa gama lafiya da mu.
Amin.
Muna kira yan wata ɗaliban ilimi. Yanzu duk wanda ya san me yake yi, fitinan abin da ya shafi na kisan da ake yi, fitina ce, jarabawa ne daga Allah. Ba dalilin da a samu dama na ta zagi shugabanni. Shugabanni na siyasa masu yanzu shawarwari. Amma wallahi abun yadda kake jinsa jarabawa daga Allah, mun taba Allah ne. Sarka kar wani malami ko wani mutum dan siyasa ko wani mai da wannan abu hushi haushin sai ta faɗa. Babu shakka don mutum da yake akwai rahama zuciyarsa ya ga abubuwan da ake ba zai ji daɗi ba. Amma a umarci mutane kuma ga Allah. Kuma na da fursa a ce shugabannin su jajirce. Amma dan siyasa da zai fita yana sama ya samu masa guga shi Buhari saboda bai iya ba, shi zai zo iya. Ko kuwa wanda suke ɓangaren barkatai su zagi kowa don su yi suna. Wala Allah ba ruwansa da wannan, ba wanda Allah ba ya gyara bawa. Buhari ba shi da iko, shi abin da Allah ke da iko.
Yanzu Dubai da ake wasa da rayuwa, ya za a yi waɗannan ƙananan yaran ba za a bi su a can jeji ba kama su, shi su suna can su kawo mana attack airport a sojoji, su kawo mana attack na masallatai, ya abin da ya shafi na jirgin kasa, su kawo mana attack asibiti.
Na'am.
Wannan ina nuna mana yaki suka nuna a yaki. To bayan da za a yi shan tashi an shirya a duba menene jami'an tsaro ba su da shi, me ke damun su. Shin akwai su jami'an tsaro ba sa iya magana, a tattauna da su me ya kamata a yi. To na kira da 'yan siyasa mu da sarakunan mu da kafofi labarai irin naku a haɗa kai a sayin da za a samu zaman lafiyar tuku. Amma cin mutunci da zagi ba namu ba ne. Allah ya samu dace, Allah ya samu dace, Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin amin. Ƙarshe addu'a da wasu malam
Eh, shine zama dacewa da Allah ya ba mu lafiya. Akwai addu'an da ke wannan.
Amin ya rabbal alamin.
Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na'am.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana wannan addu'a, ya zaunar da ƙasashen mu lafiya, ya ba mu kwanciyar hankali, ya ba mu ikon da za mu aiwatar da ibadunmu a cikin wannan wata mai albarka a cikin ƙoshin lafiya da zaman lafiya. Yawa masu kallo da sauraro, duka duka nan lokaci ya mana halinsa, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, idan inda za mu sake dawowa saboda ci gaba da karanto da tambayoyinku na fatawa bi idnillahi ta'ala. A madadin dukkan wanda suka taya mu wannan shirya zo mu kai tsaye, kama daga Malam Zakariya Sani wanda yake ɗauka mana hoto, Malam Abdullah wanda yake ɗauka mana sauti akan na'urar sauti, da kuma wanda yake sada mu da ku, Malam Ammar Muhammad Suleiman wanda yake ba da umarnin wannan shiri, Umar Alhaji Yusuf wanda ya shirya wannan shiri da na gabatar, yake cewa ku kasance tare da Africa TV 3 a cikin shirye-shiryenta masu ƙayatarwa a cikin wannan wata mai albarka. Madadin babban baƙonmu Sheikh Abdulwahab Abdullah, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, malam muna godiya, Allah ya ƙara lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yake cewa kusance lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam mun gode. Allah ya saka alkhairi.
Assalamu alaikum.
Shukran jazilan.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara lafiya.